Subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, yau ga mu ɗauke da wani sirri mai matuƙar amfani. Akwai dafa'i ne, sannan kuma akwai jalabi. Sannan game da neman aure, insha Allahu ta'ala aka yi wannan aikin za a samu biyan buƙata sosai, ko da wasu matsaloli suna damun mutum a rayuwan shi, kama daga matsalan asiri ko aljanu ko mayu da makamantansu. Biiznillahi ta'ala za a samu waraka insha Allah. To farko abin da za ka fara yi shine za ka samu allo da tawada ka rubuta Li'ilafi Quraishin wake-wake ƙafa 9. Wato ma'anan wake-wake, ƙafa uku za ka yi da wasali da ɗigo-ɗigon duka. Sannan ƙafa uku za ka yi shi da ɗigon babu wasali. Sannan ƙafa uku za ka yi ba wasali ba ɗigo. To idan ka kammala, sai ka samu ruwa, wanda in ka samu ruwa a cikin ƙwarya, idan an gama abinci haka, sai ka ɗauki bakin itacen da aka dafa abincin, sai ka sassaka a ruwan, ya mutu a cikin ruwan. To wannan ruwan da shi za ka wanke rubutun. In ka wanke, sai ka yi niyya, ka ce, ya Allah, duk wani makaru da asiri da sherin maƙiya da mahassada da kambun baka da sherin mayu, ya Allah ka warware shi a jikina. Sannan sai ka rufe idonka, ka karanta Li'ilafi Quraishin ƙafa ɗaya, sai ka buɗe idonka ka yi bismillahir rahmanir rahim, sai ka shanye wannan rubutun gaba ɗaya. To haka za ka yi kullum tsawon kwana 9. Kullum za ka rubuta ƙafa 9 kamar yadda na faɗa. Yawwa, to insha Allahu ta'ala in ka yi haka na tsawon kwana 9, to za ka samu tsari mai ƙarfin gaske, kuma duk asirin da yake jikinka duk ƙarfin shi ya lalace. Sannan duk abubuwan da maƙiya suka maka zai koma kansu. Za ka samu sa'ida, ka samu waraka. To idan ka gama wannan, sai kuma ka shiga aiki na sati 3, shi ma na dafa'i ne da lalacewan duka kaidin maƙiya su ma. Sannan yana buɗe ƙofofin samu. Zai wahala kai wannan aikin harkokinka ba su buɗe ba, bi'iznillahi ta'ala. To yanda ake aikin shine, wa'annan sa'o'i da zan farfaɗa yanzu, su da a bi su ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin nan, ranar Lahadi ake farawa, a'a, ranar Asabar ake farawa ko ranar Talata. Kuma tsawon kwana sati 3 za ka yi aiki, kwana 21 kenan. Yawwa, yanda aikin yake, za ka samu ganyen tumfafiya guda tara. Kowane ɗaya guda uku dai za ka rubuta Li'ilafi Quraishi ƙafa ɗaya jiki. Sannan guda uku za ka rubuta sunanka a jiki ka cika shi. Misali sunanka Basiru, Basiru. To za ka rubuta shi da kalmar Larabci, da harafin Larabci kenan. Ka cika ganyen tumfafiya uku nan da rubutun sunanka. Sannan uku da ya rage kuma, ɗaya za ka rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, biyun kuma za ka rubuta Falaki da Nasi. Shikenan, sai ka haɗa ka shanya ya bushe. Idan ya bushe, yawwa, sai ka mutsuke su. Idan ka mutsuke, sai ka samu man gero. Idan ka samu man gero, sai ka cakuɗa, ka zuba man geron a ciki, ka caccakuɗa ya zama kamar hayaƙi. Sannan ka samu baƙin hayaƙi haka na iska, sai ka haɗa da wannan hayaƙin da ka yi haɗan ɗin, sai ka dinga turare da shi a lokacin wurdin. Yawwa, a lokacin wurdin da wayannan sa'o'i da yanzu zan faɗa, za ka dinga wannan wurdin ɗin tsawon sati 3, kwana 21 kenan. Yawwa, akwai na rana, akwai na dare. Sannan ana wurdin ɗin ƙafa 1141 tsawon kwana 21. Yawwa, sannan a ranar Lahadi, bari mu fara daga ranar Asabar dai. Yawwa, ranar Asabar da rana kenan, ko ƙarfe 6 za ka dinga wani hayaƙin, kai wannan wurdi na inna kafainakal mustahzi'ina 1111, ko kuma ƙarfe 11 ko ƙarfe 1 ka samu lokaci za ka yi wannan aiki. Sai kuma a lokacin dare, yawwa, shi ma za ka gani a rubuce. Daren Asabar ko ƙarfe 6 ko ƙarfe 9 ko ƙarfe 1. To haka za ka dinga yi kamar yadda yake a rubuce. Kowane rana ga sa'o'in rana, ga sa'o'in dare. Eh, ana so a cikin sa'o'in ranan nan ka samu sa'a guda ɗaya da za ka yi wannan aiki. Na dare ma ka samu sa'a ɗaya da za ka yi wannan aiki har tsawon sati 3. Idan ka kammala, sai kuma idan kana neman aure, to sai ka dinga wurdin wannan aya na hurul makasuratin fil kiyami, hurul makasuratin fil kiyami, hurul makasuratin fil kiyami, hurul makasuratin fil kiyami. Za ka dinga wurdin shi 1000 kullum, ƙafa 1000 daidai. To bi iznillahi ta'ala, Allah zai baka mata wanda ta dace da kai, ka nema kuma ka aure ta, a samu zaman lafiya da duk abin da kake buƙata a tattare da ita, za ka same ta da shi, insha Allahu ta'ala. To wannan tsaraba muka ce bari mu kawo shi, dafa'i ne. Kuma gaskiya kafin ka fara wannan wuridin ya kamata ka yi dafa'in, ka yi dafa'i guda biyun sai ka fara yi. In kai wannan dafa'in, ko da harkokin kasuwancin ka ba ka gane mai, ko akwai wani shirin maƙiya a jikinka da sauransu, duka zai lalace. Eh, masha Allah, a nan muka zo ƙarshe kenan.